Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulullah. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya uwana na duniya gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, sunana Aminu. Ina mai miƙa ta'aziyya ta ga wato 'yan uwan marigayi Aminu S. Bono, wanda Allah ya wa rasuwa jiya da yamma. A hakikanin gaskiya, bacin rasuwar Nura Waye, darakta na Izzar So, ba a yi rasuwa kuma a baya wanda ta girgiza ni, wanda ta sa na ji gaba ɗaya na fita a na kamar rasuwar Aminu Bono ba. A har kullum abin da nake son ƙara tunatar da mu matasa gabaki ɗaya, banda mu ba ma iya mu matasa ba, har da tsofaffi, dukkanin halittar da ke duniya, wannan saƙo ne zuwa gare ku kuma zuwa gare mu da ni gabaki ɗaya. Mu ji tsoron Allah kuma mu ci gaba da kiyaye haƙƙoƙin Allah da dokokinsa. Ta hakan za mu samu zaman lafiya da kuma samun biyan buƙatu a gurin Allah mahaliccinmu. Kar mu riƙa duba cewa za mu kai wani lokaci ko kuma wasu shekaru ko kuma za mu kai wani mataki a rayuwa wanda a koda yaushe idan muka hankalta muka lura, rai ba a hannun mu yake ba, a hannun Allah yake, kuma shi ke da iko da dukkanin kowa da komai. Shi ne mahaliccin kowa da komai, sama da ƙasa, duniya da lahira. Daga gare shi muke kuma gare shi za mu koma. Ubangiji Allah ya gafarta ma Aminu S. Bono marigayi, Allah ya sa ya huta. Kuma ina ƙara jan hankali akan yan uwanmu gabaki ɗaya na masana'antar Kannywood gaba ɗaya da ku koyi da hali irin na Aminu. Aminu mutum ne wanda baya son hayaniya, baya son rigima, mutum ne wanda baya mai da martani akan zaginsa da za a yi ko kuma wani abu na cin mutunci. Mutum ne a har kullum wanda in kun zauna da shi nasiha ce akan mutuwa, cewa duniya ba madawwama ba ce, sannan duniya ba gurin zama ba ne. Mu ji tsoron Allah idan muna aikata miyagun ayyuka waɗanda suke ɓoye ko na sarari. Mu kiyaye, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu daina aikatawa. Sannan kuma mu zama mutane waɗanda za mu riƙa tura saƙonni a faɗin duniya kamar yadda Allah ya ba mu dama, mu zama cewa muna amfani da wannan dama ta tura saƙonni na faɗakarwa da tunatarwa, ba iya nishaɗantarwa kaɗai ba. Hakan ya sa nake jin tsoro a wasu lokuta da dama idan har na tuna mutuwa, saboda za ka iya mutuwa yanzu, za ka iya mutuwa anjima, za ka iya mutuwa gobe, za ka iya mutuwa jibi, daga nan har iya lokacin da Allah ya ɗiban maka. Ina mai ƙara mika ta'aziyya ga dukkanin 'yan masana'antar Kannywood gabaki ɗaya da kuma 'yan uwan Aminu S. Bono, da Ubangiji Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa aljanna makoma. Na gode.